Farautar farin ciki kashi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Dariya sosai anti ta saki tana kallon lambar Irfan ta ce, "Kai ne duk wata dama ta kuma bango abin jingina ta, Irfan. Na baka dama ka shigo hannuna, to a lokacin ne kowane aiki zai wakana da nasara. Ki yi haƙuri Nila, ba zan iya bar miki Irfan ba. Gani ɗaya zuciyata ta kamu da matsanancin son shi. Na fi ki buƙatar shi, shi yasa ba zan yi jinkiri ko jin kunya wajen farautar farin ciki na ba, Nila." Irfan kan tun da ya fita daga gidan su Nila sam ya kasa gane inda ya dosa. Tafiya kawai yake yana kuma haɗa step kamar iska za ta ɗauke sa ta jefar. Haka yake, babu abin da ke masa yawo sai maganganun anti. Sam ya kasa gane ta ya zai iya ɗaukar wannan al'amarin lokaci ɗaya. Shiga ya yi gida kuma ya yi sa'a mahaifiyarsa har ta kwanta, don haka ya wuce ɗakinsa, shirin bacci ya yi kafin ya zo ya kwanta. Yana kallon silin, saurin miƙewa yana faɗin, Zan yi saɓi tsakanin soyayya da kuɗi. Zan yi zaɓe tsakanin soyayya da kuɗi. Tabbas ina buƙatar kuɗi domin nima rayuwata ta yi kyau na kuma taimaki kaina. Sai dai kuma ita ma Nila wata ɓangare ne ta labarin rayuwata. Soyayya ta tsawon shekara 6 kuma tulin dukiya ga kuma tulin dukiya. Wani murmushi ya saki har jerin fararen haƙoransa suka bayyana kafin ya juya ya kwanta, zuciyarsa farin ciki. Dandanan bacci mai daɗin gaske ya yi awon gaba da shi. Wani irin sukuku haka Nila ta shiga ɗaki. A bedside drawer ta ɗaura book ɗin da ta shigo da su. Ji take yi gaba ɗaya jikinta babu daɗi, ko ina ciwo yake mata. A hankali ta ɓalla drugs ɗinta ta sha, sannan ta ɗaura alwala ta yi shirin bacci ta kwanta. Idanunta na kallon sama, ta lula duniyar tunani. A hankali wasu zafafan hawaye suka soma gangarowa ta gefen fuskarta. Waya ta ɗauko ta danna lambar Irfan ta kira, amma a kashe. Ta ji wani irin mummunan faɗuwan gabanta, ta ji wani irin mummunan faɗuwa gaba. Hakan ya yi daidai da wani irin sarawa da kanta ya take ta ji wani irin zazzafan zazzaɓi ya rufe ta, ta soma kirma da rawan sanyi. Next day, da ƙyar Nila ta soma buɗe limsassun idanunta wanda suka sauya kala saboda tsananin azabar ciwo da ta sha a daren jiya. Da ƙyar ta iya taka kafafunta ta shiga toilet, wanka ta yi tare da ɗaura alwala kafin ta yi sallan asuba. Tun lokacin ta soma kiran lambar Irfan, amma still har time ɗin a kashe. Ji ta yi wani abu mai nauyi ya tokare mata ƙirjinta. Take ta fashe da wani matsanancin kuka mai cin rai. Ji take a ranta kamar ta yi shekara bata ji muryar Irfan ba. Fatanta dai Allah ya sa ya kasance yana cikin ƙoshin lafiya. Da ƙyar ta rarrafa ta koma kan bed, ta faɗa kan bed ta da ciki, tana jin ƙasusuwanta kamar za su karye ko ana buga mata gatari a duka sassan jikinta. Sai ƙarfe 7 na safe anti ta fito daga bedroom ɗinta sanye da tattausan jan dogon riga na lace. Rigan ta yi matuƙar karɓar jikinta, ga ɗaurin Zahra Buhari ta murza a kanta, sai wani sassanyen ƙamshi ke tashi a jikinta. Riƙe take da bag ɗin Abba a hannunta, shi kuma yana bayanta cikin shiga ta kamala, da alama shi ma shirin fita aiki yayi. Kai tsaye dining area suka wuce, fuska ɗauke da murmushi ta ja masa kujera ya zauna tare da cewa, "Sannu da ƙoƙari Nafisa, Allah ya miki albarka." "Amin amin abban mu. Bara na duba na gano Nila ta shirya." Gyaɗa kai kawai Abba yana kuma ƙara jin ƙaunar anti a ran shi. Ya ce, "Ba damuwa." Juyawa ta yi kai tsaye ta wuce part ɗin Nila. Tura ƙofar ɗakin ta yi ta shiga, wani irin sassanyen ƙamshi ya bugi hancinta. Ɗakin a gyare ke kamar koyaushe. Kallon ta kai ga ɗan ƙaramin picture ɗin fuskar Irfan da ke a ajiye akan ƙaramin firij ɗin da ke ɗakin da kuma tafkeken pictures ɗin mahaifiyar Nila da abbanta. Wani kululin baƙin ciki, wani kululin takaici yayi wa Nafisa tsaye a rai. Ji take kamar ta kurma ihu da ganin pictures ɗin umman Nila. Kallonta ta mayar ga bed ɗin da Nila take naɗe cikin bed tana faman juyi da murƙususu. Murmushi ta saki cikin ranta tana cewa, "In dai damuwa kika saka a ranki, lallai yanzu wannan shegen ciwon sikilan naki yayi, lallai yanzu wannan shegen ciwon sikilan naki ya fara tashi." Da takun sassarfa ta ƙarasa akan bed ɗinta tana kira, "Nila, Nila, subhanallah, me ke damunki?"
Baki da lafiya ne? Ta ƙare maganan tana yaye duvet ɗin da ke lulluɓe a jikinta tare da kai hannunta akan wuyanta. Saurin janyewa ta yi saboda jin wani irin zafi kamar garwashi, ga hawaye na bin gefen fuskarta. Da ƙyar ta iya buɗe rinannun idanunta tana nishi a hankali ta ce, "Anti, anti, ƙafa na zai cire, don Allah ki cire min wannan ciwon anti. Bayana, kaina, hannuna, duka ko ina ciwo yake min anti na." Saurin janyo Nila anti ta yi a jikinta tana mata sannu. A rikice ta ce, "Kin sha magungunan ki kuwa, Nila?" Cikin ciwon azaba ta gyaɗa kanta tana kuma jin goho da jin kamar bayanta zai cire gaba ɗaya. "Abba, Abba, Abba." Umar shine sunan da anti ke ƙwallawa, tana ƙwalla kira iya ƙarfinta kamar da gaske. Rungume Nila ta yi a jikinta sosai, wanda a lokacin idanunta ke kakkafewa. Kamar daga sama Abba ya ji murya anti na kwala masa kira. A likice da sauri ya miƙe, yayin da duk takun da zai yi kuma zuciyarsa ke buga dip dip dip. Da sassarfa ya shiga ɗakin Nila. Ganin anti rungume da Nila kuma tana kuka yasa ya yi saurin isa a gadon. Jikinsa har kyarma yake yi, ya sa hannu ya janyo Nila jikinsa, wanda a lokacin jikinta komai ya gama sandarewa, alamun ta suma. Da sauri ya rungumo ta kamar ya ɗauki yar bebi, ya fito da sauri. A rikice yake kiran, "Bala direba, Bala direba!" Da gudu Bala direba ya iso gaban Abba. Ganin Abba rungume da Nila ya sa ya nufi mota da gudu, ya buɗe masa baya, ya shigar da ita. Key ɗin ya fusga a hannunsa, ya tashi motar da kansa. Tun kafin ya ƙarasa gate ya soma sakin horn. A ruɗe mai gadi ya buɗe masa gate ya fice da wani irin masifaffen gudu, yana yi yana juya ba, yana yi yana juya ba, yana kuma saban Nila da ke kwance tamkar gawa. Tsaye anti ta yi tsakiyan falon tare da goge hawayen da ke zubo mata, ta ce, "Allah dai ya baki ikon cire tunanin yaron nan a ranki, dan ba zan iya haƙurin bar miki ba, dan ba zan iya haƙurin bar miki farin ciki na ba. Ina da yaƙinin na fi ki son Irfan. Idan kan baki saka wa ranki haƙuri ba, tabbas kin riƙa tashin ciwon ki kenan." Ɗakin ta ta nufa, ta ɗauko key da mayafinta ta fice tare da bin bayan Abba. Ita ma ta ɗauki hanyar Zafar Special Hospital Kano. Ɓangaren Abba kuwa, ikon Allah ne kawai ya kai shi asibitin. Yana isa ko daidaita fakin bai yi ba, ya fito tare da buɗe bayan ya rungumo Nila tare da nufo cikin asibitin da ita. Nurses ne biyu suka zo da gudu tare da ɗaura Nila a bed ɗin marasa lafiya, suka tura ta zuwa cikin emergency. Abba na biye da su sai da suka je daidai ƙofar shiga, sannan ɗaya daga cikin nurses ɗin ta tare shi tare da cewa, "Yallaɓai, ka yi haƙuri, insha Allah za ta samu lafiya, ka jira mu a nan." Sai Abba ya tsaya yana furta kalmar hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya Allah, ka ba Maryama ta lafiya. Ya Allah, yarda ka jarabce ni da rashin mahaifiyar Nila Maryam, na roƙe ka a yanzu ka raya min ƴata Maryam, kada ka jarabce ni da rashin ta a yanzu. Ya ƙare maganarsa cike da rauni. Da ɗan sassarfa yake taku cikin ƙasaita da zallar izza, sanye yake cikin ash suit sai inner light blue, yayin da rufaffen tsadaddun takalmansa suke kasance blue. Hannunsa na hagu sanye yake da tsadaddan agogo na kamfanin Gucci. Idanunsa kam sanye suke da siririn farin gilashi, sai fitar sirritaccen ƙanshi yake yi. Yau ta kasance ranar Talata, kuma rana ɗaya daga cikin ranakun da yake zuwa duba marasa lafiya a asibitin nashi. Dr. Zafar shine kuma likitan da ke duba Nila a duk lokacin da ciwon ta ya tashi. Idan kaga wani ya duba ta, to sai wanda ya aminta da aikinsa, idan ba shi garin kenan. Sannan hakan take kasancewa. Kai tsaye ƙofar emergency din ya nufa. Ganin Abba yasa ya isa wurin da sauri tare da cewa, "Abba, kada ka damu kanka, insha Allah za ta dawo daidai." Gyaɗa kai kawai Abba ya iya yi tare da ɗaura hannunsa akan tulin sumar gashin Zafar. Murya ba ta fita sosai ya ce, "Allah ya maka albarka, Muhammad." Da amin Zafar ya ansa kafin ya shiga ciki don duba Nila. Ya kai tsawon minti 20 kafin ya samu damar Nila ta dawo cikin hayyacinta. Allura yi mata tare da ɗaura mata drip, ya kuma saka mata allurar bacci. Na nauyin ajiyar zuciya ya sauke, yana kuma jin tausayin Nila na kama sa, yana kuma ƙara mamaye dukkan wani jini, jijiya da ɓargon jikinsa. Umarni ya ba da a mayar da ita ɗakin hutu, sannan ya fito shi ma. Hakan ya daidai da isowar anti tana tambayar Abba, "Ya jikin Nilan?" Kafe Zafar ta yi da mayun idanunta, wani irin mummunan kallo ya jefa mata wanda ya sa hantar cikinta ya juyawa, ta kuma ɗauke fuskarta da sauri. Jafar kam gaban.
Gaban Abba ya tako tare da dukawa gabansa ya ce, "Alhamdulillah Abba na, yanzu tana cikin ƙoshin lafiya, tana ɗakin hutu." Hannu Abba ya ɗaga yana gode wa Allah da ya bashi lafiyar ‘yarsa kafin ya ɗaura da godiya. Zafar murmushi ya ɗan sake tare da cewa, "Abba, ka daina gode min, yi wa kai ne, ita ma ai kamar ɗaya take da Mimi a wurina. Dakta, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, ya bar zumunci, ya kuma ƙara ɗaukaka." Wata irin juyowa Zafar ya yana taune lips ɗinsa kamar zai huda iska mai zafi ya fesar kafin ya tashi ya bar wajen. Da wani irin mayataccen kallo anti ta bi Zafar da shi tare da haɗiye yawo muƙut, kamar a yau ta fara ganinsa. Kullum idan za ta gansa da irin kallon da take bin sa da shi kenan. Miƙewa Abba yayi tare da cewa, "Hajiya Nafisa, mu je mu ganta." Firgigit anti ta dawo daga duniyar tunanin da ta lula, tana kallon Abba tare da sake murmushi kafin ta bi bayan shi suka shiga cikin ɗakin da Nila take. Drugs Abba ya gani duka an siya. Kallon nurses ɗin da ke ɗakin yayi ya ce, "Muhammad bai gajiya shine ya siyi magungunan nan ko?" Fuska ta ɗauke da fara'a ta ce, "Iya labai." Sosai Abba ke jinjina karamci da tausayi irin na Zafar, wanda da ya biye mahaifinsa da yanzu baya tare da su, balle har ya zama garkuwa ga cutar da Allah ya ɗaura wa Nila. Ganin Nila na ta baccinta hankali kwance ya sa Abba cewa zai je ya dawo, amma ba zai jima ba. Sai da anti ta yi masa rakiya har ƙofar ɗakin kafin ta dawo ta zauna tana saka da kwancewa a wayanta ta ɗauko tare da danna namban Irfan. Tare da danna namban Irfan ta kira. Zaune yake a gefen katifarsa yana ɗaura igiyoyin takalminsa da yake sakawa, ya ji wayarsa na ruri. Hannu ya sa tare da ɗaukowa, tsira nambar ido ganin bai santa ba. Tana kuma niyyar tsinkewa ya sa ya ɗauka tare da faɗin, "Hello." Wani irin limshe idanuwa anti ta tana jin muryar Irfan na ratsa dukkan wani lungu da saƙo na sassan jikinta. Cikin salo da jan hankali ta langwabar da murya ta ce, "Barka da farin ciki na. Haba, ya kake son wahalar da zuciyar da tunanin ka ya riga ya gama huda ta, Irfan? Hakika bana da wani sukuni ko farin ciki idan har ka kasance da yi min rowar kanka ko muryarka. Ina fatan ka gama tunani da yin zaɓi mai amfani akan tayin da na maka, Irfan. Ina matuƙar son ka kuma na maka alƙawarin yi maka komai komai, sadaukar da komai akan soyayyarka. Kai ne namiji na farko da na fara so. Ina fatan ba za ka taɓa bani kunya ba." Tunda anti ta fara magana Irfan ya rasa wace duniya yake, shin sama yake ko ƙasa? Duk yadda yake ji, sai dai hakan ba zai sa ya cutar da kansa ba ko ya kori alkhairin da ya doso shi cikin ƙaramin lokaci. Murmushi ya saki yana jin wani sanyi har cikin ransa. Cike da ɗauki da daddaɗan murya ya ce, "Ki ɗauka a ranki cewa Irfan naki ne antina, ke ce mai sarrafa farin ciki na da duk wani kalar rayuwarsa. Irfan ba zai taɓa kaiwa ko ina ba in har babu ke masoyiyata. Waye zai zaɓi wahala da soyayya akan kuɗi da tsaleliyar hajiya irin ki? Ke kyakkyawa ce, dan ni idan ina kallon ki ina miki kallon 'yar shekara 18 ne, dan zan iya cewa kin fi su komai ma hajiyata." Wani irin daɗi ne da farin ciki suka wani irin daɗi, farin ciki, nutsuwa suka dirar wa hajiya lokaci ɗaya. Baki na rawa ta ce, "Na gode farin ciki na, na yi maka alƙawarin sauya maka rayuwarka tun daga yau." Sauke wayan anti ta yi tana jin farin ciki na ratsa dukkan sassan jikinta. Ji take yi kamar duk duniya ta fi kowa gata da samun dace. Wani irin murmushi ta saki tana cewa, "Yes, saura kuma plan B. Yanzu ne lokaci na yayi." Jin tarihin Nila yasa ta yi saurin juyowa tana faɗin, "Alhamdulillah, sannu Nila, ya kike ji da jikin naki?" A hankali ta soma buɗe limsassun idanunta wanda suka mata nauyi. Kallonta ta kai ga anti kafin ta yi ƙoƙarin sakin murmushi mai kama da kuka. Cikin dishewar murya ta ce, "Ruwa." Ƙarasuwa ta yi tare da taimaka mata ta tashi, sannan ta zuba mata ruwa a glass cup ta ɗauka tare da kaiwa bakinta. Bismillah ta yi ta ɗaura hannunta akan na anti ta soma shan ruwa. Ta sha da yawa kafin ta janye bakinta daga cup ɗin tana mayar da numfashi. "Sannu," cewar anti. Kai kawai ta gyaɗa mata kafin ta ce, "Anti, Irfan." Wani kallo mai wuyar fassara anti ta jefa mata kafin ta ce, "Me ya faru da Irfan ɗin kuma?" Ƙasan Nila ta yi da kai ta kasa cewa komai, ta fara wasa da ring ɗin da ke sanye a ziraziran fararen yatsunta. Dafa ta anti ta yi kafin ta ce, "Maryam, kin ɗauke ni kamar mahaifiyarki, mun yi zaman lafiya da amminki, hakan ya sa tana haihuwarki ta bani ke a matsayin amana.
Baki buɗe ido kika ga wata ba a matsayin uwa sama da ni, kuma Allah ya sa na yi ƙoƙarin rage ki amana. Maryam, ki ɗaga ido ki gaya min damuwarki, tun jiya nake lura da ke baki da sukuni. Hawayen da suka soma zubo mata a fuska ta sa hannu ta share, cikin dishewar murya ta ce, "Anti, shine ina ta kiransa wayan ba ta shiga." Murmushi anti ta saki ta ce, "Na farko dai da zan ba wa ‘yata shawara ta ɗauka yau da na gaya mata ta kwantar da hankalinta, ta daina tashin ciwonta dan akan Irfan. Duk abin da yake naka ne zai zo gare ka duk daren daɗewa. Maryam, bana so ki riƙa raunata kanki akan soyayyar da bata kamace ki ba. Ki sa ranki a inuwa, ki sa ranki a inuwa, ki kwantar da hankalinki. In Allah ya so komai zai yi daidai. Ki daina ma tashin hankalinki."